أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، رسول الله، المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قدوة المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم إنياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 145 ne, muna fasali na uku cikin isharatihi alwalawiyya, isharatihi alwalawiyya wa halal mushkilatiha bi ibaratin wa haibatin. Isharar da za a yi a nan shine ilam, ka sani akwai isharori maɗaukaka. Waradat as'ilatun ala sayyidina radiyallahu anhu, ya waridai ne wanda aka kawo wa Shehu Tijani, wa ardahu mata'ana bi ridahu, Allah ya yarda da shi ya ji yadda mu daɗi na yardansa. Fa jaba an hamin ha ƙauluhu, Shehu ya amsa: taɗa harbi ma'il gaibi in kunta za sirrin, wa illa tayamman bis sa'idi wa bis sakhri, wa qaddim imaman kunta anta amamahu, wa salli salatal fajr fi awwalil asri, fa hazi salatul arifina bi rabbihim, fa in kunta minhum fabbaha al barri bil bahri. Tada harbi ma'il gaibi, kai magana biyu ne a nan fa, maganan zahiri da maganan baɗini. In an ce baɗini, su abubuwan da waɗansu ke zato baɗini wani ilimi ne na baɗiniya, ba haka ake nufi ba. Kowane abu yana da mazhari biyu ne, akwai zahirinsa, akwai baɗininsa. Wajenka zahirinka wajenka, kaga yin alola, tsarki in kayi najasa ko kayi bayan gida, wanke jiki, haka wayannan sunansa zawahiru ne. Amma bawaɗinu, shi abin da yake baɗini, tsarkakan zuciya, istighfari ne yake wanke shi, ba wanka irin wannan wankan ba ne, istighfari, kaga baɗini kenan. To saboda haka kowanne ka daina zina, ka daina hasada, ka daina riya, ka daina ujubu, ka daina kiburu, ka daina wa'innan gabaki ɗaya, tsarkakan zuciya ne. Wannan shine abu biyu ne yake tafiya. Wannan na fili wanka, komi da komi ya shiga. Wancan kuma wanke zuciya, kaga inna fi kulli jasdin mudghatun iza salahat salahal jasdu kulluhu. Kaga jiki yana da tsokan da in ya gyaru komi ya gyaru. Ashe ba hasken gangan jiki ba ne tsarkakuwa, sai ka tsarkake cikin zuciyarka tukuna ta fito waje. Ma'ana la ilaha illallah ba a waje ba ne, ba akwai wanda aka faɗe ta a waje, akwai wanda aka faɗe ta a cikin zuciyarka. Aiki biyu za ta yi a lokaci guda ɗaya. To taɗa harbi ma ilgaibi, ka yi tsarki da ruwan da ba a ganin nan.
Istighfar.
Ya kaga an gane kenan. In kunta za sirrin, in kai ma abucin sirrin ne.
Wa illa, in ko ba haka ba, tayammam bisa ido bisa hari, ka yi tsarki. Tayammam ɗin da ake nufi shi ma tsarki ne, bisa ido bisa hari, sai ka yi da ƙasa da dutse. Idan kaga biyu kenan. Can tayamman bi ma'il gaibi in kunta za sirrin, in kai ma abucin sirri ne to ka yi taimama da ruwan gaiba. Wa illa, in kuma kai ba mai sirrin ba ne, bisa ido bisa hari shine kawai. Eh, za ka hazzafe tayammam ɗin, domin tayammam ai ta har ne, domin amfanin da ruwa yake yi shine in babu ake yin taimama. Haka ne. Abin da ruwa yake yi, in babu ruwa to sai ka yi taimama, shine yake komawa madadin ruwa ko? To shikenan, tayamman bil ma'i, tayamman bi ma'il gaibi, ka yi taimama da ruwan gaiba in kunta za sirrin, in kai ma abucin sirrin ne. Wa illa, in kuwa ba haka ba, to ba za ka ce taɗa har ba, sai ka ce tayamman bisa idi wa bisa hari, sai ka yi taimama da dutse ko da ƙasa. Wa ƙaddim imaman, ka gabatar da liman, kunta anta amamahu, kai za ka gabatar, amma kunta anta amamahu, kai kai ne a gaban shi, amma za ka gabatar da shi ya wuce ka. Kaga ka koma baya. Ƙaddim imaman, ka gabatar da limamin da kunta anta amamahu, kai ne a gabansa amma kuma shi ne limaminka.
Zahiri kenan.
Magana biyu ne, yana juyuwa. Imaman ɗin da za ka gabatar, kai kana ganin shi ne limami, amma kunta anta amamahu, kai a matsayinka na na'ibi na manzo Allah kuma kai ne a gaban shi. Yana shiga imaman amama. Imamu za ka yi sallah, za ka gabatar da liman, a zahiri shine limaminka, amma kuma zai iya yiwuwa kai shi bai iya ganewa a kujeran annabi yake ba, kai ne malaminsa kuma, kai kuma ka san annabi kake bi, to amma kuma shi shine a gabanka a zahiri, to amma kuma annabi Muhammadu ne. Saboda haka idan niyabar ta koma, in ta zamo haka, kaga kai ne a gaba a matsayin liman, amma kuma shi ne limaminka, manzo Allah ne limaminka, domin shi ya san asalin kansa ai. Wasalli salatal fajari, kai sallan asuba fi awwalil asari, tun farkon lokacin sallar la'asar.
Ko?
Wasalli salatal fajari, kai sallan alfijir fi awwalil asari, tun farkon lokacin sallar la'asar. Abinda ake ba kaga ba salatul fajr da aka fara kafin asar ko? To ya ce a'a, fi awwalil asar da aka yi sallan, saboda ai lokacin da ya buruzi ya bayyana ai kafin wannan ne. Wanne ne ke fara bayyana? Bayyanan alfijir ne, la'asar kuma yana zuwa a gaba ne. To amma awwalu asarihi shine daga wannan lokacin ne komai yake faruwa, ake yin shirin wancan lokacin. Fahazi, wannan salatul arifina bi rabbihim, wannan shine sallan arifai a wajen Ubangiji. Fa in kunta minhum, in kana cikin su, faddahal barri bil bahri, sai ka yi wa albarru yayyafi, barru bil bahri da ruwan kogi. Duk magana a hargitse suke, kaman a hargitse suke amma kuma daidai suke. To nan za a shiga ka gane ana magana ne akan kalbu, duk gaba ke ɗaya magana. Don aka yi magana akan kalbu sai a dawo maka da, domin zuciya tana da hijabi 165,000 ne.
Tana ciki.
Zuciya abin da ya kewaye ta hijabi 165,000 ne.
Shine yanzu za mu shiga. Shine yanzu za mu shiga. To amma dai ka san ana magana ne akan inna fi kulli jasdin mudghatun iza salahat salahal jasdu kulluhu. Kowane jiki yana da tsoka, idan jikin ya samu gyara to shikenan, idan zuciya tsokan ta samu ta ɗauki gyara shikenan komai ya gyaru. To shine ta da harbi ma il gaibi in kunta za sirran wa illa tayamman bi sa'ido bi sakhri wa qaddim imaman kunta anta amamu wa salli salat al-fajr min awwal al-asr fa hazi salat al-arifina bi rabbihim wa in fa in kunta minhum fa bahal barra bil bahri. Qala radiyallahu anhu, shaujani ya ce ilam ka sani annama al-gaibi, shi ruwan nan na gaibi allazi ashara ila taqhiri bihi, wanda ake maka ishara zuwa ka yi tsarki da shi, huwa shine faidul akbari, kwaranyo wannan mai girma. Wa kenan?
Muhammadu Rasulullah.
An gane?
Na'am.
Hadaran sai na Rasulullahi ne.
Eh, na'am.
Waye mai kwaranyowa? Daga ina komai yake zuwa?
Muhammadu Rasulullah.
Daga manzo Allah. Min hadaratul qudsi, daga hadaran nan na tsarki. Duk abin da ka same shi daga Annabi Muhammadu ya zo daidai. Duk abin da ka same shi a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba daidai ba ne. To daga Annabi ɗabi'a suke zuwa maka. Duk ɗabi'anka, umir menene umir an utammima makarimul akhlaq ko haka ne? Buyistu li utammima makarimul akhlaqi, an turo ni dan cika kyawawan ɗabi'u. Ka gani makarimul akhlaqin nan faidul akbari ne, shine faida mai girma, alfa'idu min hadaratul qudsi, wanda yake gangarowa daga hadaratul qudsi zuwa ga faidul akbari. Gangaro na fa'idu to yana shiga ne faidu ar-rahma alladhi huwa hadaratul lahuti. Ka gani wanda shine hadarar lahutu. To lahutu kuma ba hahutu ba ne. Hahutu shine hadaratul qudsi, lahutu kuma shine hadaratul sayyidina maulana rasulullahi. Wannan baharin ana kiran shi da kowane irin suna saboda shine majma'ul kulli, shine majma'ul kulli. Komi yana zuwa kan hadarin sayyidul wujudi ne. Duk abin da ya gangaro daga hadarar rabbul izzati to a kogin Annabi Muhammad yake zama. To tunda in ya zo ya tsaya a kogin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zamo iza sara khairan nasi sirtu wara'ahu fa in halla yawman falmasiru ba'idu. Wannan shine ana nuna maka gurin da ake shan ma'ul gaibi kenan. To sai ce wa yu'abbiru anhu inda al-arifina, arifai suna masa ibra bil fathi, shine fatahi. Lahut ba shine fatahi. Ka gane abin da ake nufi kenan, shine faidul akbari. Ai bayan mun lissafa mukamai daban-daban, wa huwa ainur rahmatu wa huwa faidul rahmatu wa huwa faidul akbari wa huwa kaza wa huwa al-haqq wa huwa kaza wa huwa kaza wa huwa kaza, shine kasaratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Kun shiga kwama ne? Naga kun ɗauke.
A muna kai
Ta. Shi wa yu'abbiru anhu inda al-arifina, arifa ana cewa idan ka zo nan ka gane abin daga hadaran sayyidul wujud yake fitowa daga hadaratul qudsi, to in dai ka gane to ka fara samun shiga. Ji daban, fahimta daban, ka gane komi daga Annabi yake zuwa, wannan fatahi ne.
Haka yake.
Amma ka ji ka yarda ɓangaren ilimi aka sanar da kai, kana hanya. Domin sai ta haƙiƙin abin ya tabbatar maka tukunna ka gane kowane abu ka san min rasulullahi ne, daga hadaratul lahuti ne.
Fa inna tasmiyatu bil fatahi fihi tasamuhun. A ce maka a ambaci wannan tafiyar da fatahi, shi ma akwai tasamuhi ciki. Fa innal fatha abdu wa baina hadaratul qudsi. An gane? Domin shi fatahi duk lokacin da ka gane abu, ai da baka gane ba, to ai fatahi ne. Yawwa, da ka gane yanzu wanda da baka gane ba, da kana cikin yimki, kana cikin yawwa, to yanzu tun da ka gane, to ya zamo huwa zawalul hijabil ha'ilati. Akwai hijabi ha'ilan wanda ya tsare bainal abdu wa bainal hadaratul qudsi, bainal abdi wa bainal hadaratul qudsi, tsakanin bawa da hadaratul qudsi. Baka iya ganewa ba, to yanzu ka gane. To wanne ne hijabin? Wa huwa 100,000 hijabin wa 65,000 hijabi. Hijabi 100,000 ne da 65,000. Hijabi 165,000, hijabin haka yake. To idan ka gane shi tangaran, ka gane haka, to an yaye maka hijabai. Yawa, ka gane komi daga manzala ne, amma hijabin ha'ilun ya tsare, ba a iya ganewa da wuri. Wa zawali hadhihi hujubu, a gusan maka da wannan hijabin bi athriha baki ɗayanta, huwal fatahu, shi ake kira fatahi. Wani abin sai kaga kawai Annabi Muhammad ne yake sarrafawa. Gashi nan sai kaga annabi ne, komi za ka ga hannayen Annabi Muhammadu ne komi. To ana kaiwa wannan muhallin. Shi yasa Abdulaziz Dabbagi ya ce idan manzo Allah ya maka tajalli, tajalli irin na fatahi, to gabaki ɗaya shi kaɗai yake cika duniya. Annabi Muhammadu shi kaɗai yake cika duniya, babu wani
Masaka.
masaka ko da kan allura. To wannan tajallin shine mafiya yawa yake zuwa inda al'arifina. Daga kaga annabin ya zo maka haka, wasu suke mutuwa pat, zuciya da ta tsinke. Saboda haka ma'arifa tana tafiya ne daban-daban. Wani ƙarfin ruhinsa baya iya ɗauka, yanzu na sai mutu, wani kuma yana ɗauka. To masu ɗaukan su ga abin, idan yadda za su ga manzo Allah, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana ganin sa, ai ba kowane gani ne yake zuwa maka a irin wannan tajallin ba. To mafiya yawa su arifai sun ce idan manzo Allah ya zo maka a irin siffan da ya rayu zamaninsa, to za ka tafi kenan.
Na'am.
Lokaci yayi. Akwai tsari na wannan kuma ana maka bisharar nan, amma akwai waɗansu sirrori wanda za ka gan shi saboda sahibu tashakkulati ne.
Na'am.
Sahibu tashakkulati ne, amma a rayuwansa wanda zai zo maka kar kaza da kaza, duk komi ya fito maka a lokacin da ya rayu, to ana bai bai
Hasken ya fi ƙarfin
ne. Shi zai zo maka ne a kowane siffan da ya rayu lokacin da yake nan.
Masu da kake.
Amma in ba haka ba, yana iya zuwa maka a siffan wani kuma shi ne, yana zuwa maka a siffan wani shi ne, yana zuwa maka a siffan wani kuma za ka gane kuna magana da shi ne, ya gaya maka shi ne maza Allah. Kuma ma'ana a nan zai zo maka a siffan baƙin mutum shi ne ma'ana. Kar ka yi zaton wai ba zai iya zuwa maka a siffan baƙin mutum ba, zai zo maka domin shi sahibu tashakkulati ne. Kowane kamanni annabi yana ɗauka, kowane irin kamanni annabi yana ɗauka. Kaga yana zuwa, shi yasa mai ishfana alƙali iyal yake cewa idan ka ga annabi a ru'uya, in ka gan shi a irin siffansa, to shi mai ashfa iya shi kuma gun da Allah ya tsaye da shi kenan. Wasu ka ce a ba haka ba ne, a kowane tashakuli ya zo maka, in ka gan shi a ramamme, to ko ka gan shi a rashin haske da duhu misali, to addininka ne yake illa, ba shi ba ne. Shi kan ya zo maka a siffan shi ya zo maka da addinin.
Shine kuma zai gaya maka, domin marra an fil manami fasayyara ni fil yaqazati fa inna shaytana la yatamassalu bi. Shaydan baya kama da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To kaga duk wani sura da aka zo maka shine a ce misali ka gan shi a mai laruran yan yatsu, to addinin ka ne akwai gyara. Kaga ya zo maka a wani siffa naƙisi na siffan shi ɗin ne, to amma kai ne ake ma magana ka gyara waɗansu ɗabi'u, amma shi ɗin shi ne, domin la ya tamassalu shaiɗanu bihi. An fahimta? To. A li'annahu, domin shi Fathul an igilaki, fatahin an buɗe wani ƙofa ne, ƙofan da yake kulle. Kaga alfatihi lima to igilaƙin kenan. Wannan hijabin yana tare da kowa. Wannan hijabin yana tare da kowa. Kafin ka yi penetrating ɗinsa ɗaya, biyu, uku, wani a yaye maka 100 lokaci ɗaya, ka yi wani aiki na kirki. Yawan yaye yawan aksari mafiya yawa ya fi an fi samun shi a bakin ciki ko tsanani na rashin lafiya.
Shi da ta hanya dai ta wahala haka kawai da ya ga dama.
Eh, yawanci bakin ciki ai yawan da shi.
Ana samun taraki kenan da baƙin ciki kamar yadda ake kankare zunubi da baƙin ciki.
Ai haka ne, to ai shine zunubin.
Na'am.
Me hijabin?
Zunubi.
Ai ebowa da kai wannan ha'ilun din, ai ba dan zunubi ba, duk wanda ya mutu da kansa zai tashi shiga aljanna.
Na'am.
Ai zaman barzahi ai kariya ne, shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallama bai zano na ko da lahazatan a cikin kabarinsa ba.
Na'am.
Saboda zama ai laifi ne. Yasiru haisu sha'a, yanda kuka zo tare za ku tashi, yanda aka yi an gama, ya shiga wani alam ne yana wani aiki kawai, amma ba wai an tsare shi ba. Wannan haka sufaye suka fahimta.
Hakan ya fi ai.
Shi ne kuma lafiyan, saboda zaman cikin kabari kamar prison ne ai. An tsare ka ne. Shi kuma manzo Allah yasiru haisu sha'a, bai zauna walau lahazatan ya zauna a cikin kabarinsa ba. A wannan zaman da za a yi na kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 40 da za a yi, yawancin bayi suna tafiya a wannan lokacin, amma ba banda Annabi Muhammadu, saboda ai an tsare ka ne. Shi kuma mai laifi mai za a tsare shi
Allah.
Babu.
Umar.
bayan shi ne mai sa tsaron. To haka abubuwan yake. To li'annahu fatahun an al-iglaqi, kaga al-fatihi lima, in ka lura da wannan ya isa ka gane sirrin fatahun an al-iglaqi. Fa innal abda, shi bawa, qalbuhu, zuciyarsa, kana bi manzilatin, yana da matsayi ne, min al-hadarati, a cikin hadara, fi baitin galizul hitan. Haka yake zuciya, wato in ka ɗauke shi gida ne a cikin hadara, gida ne wanda yake da ɗaki amma an kewaye shi. To wannan kewayen ɗai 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 shine 165,000. Haka aka kewaye zuciya.
Shi ne kamar misali kamar ƙaba.
Haka yake ai. Ai alƙalbu ai huwal ka'abatu, shine ka'abatul arifin ai. Shi yake nufi. Wasaƙafu yana da rufi, laisa fiha munfizul lidau'i, amma babu gurin da zaka ga haske.
Zulum.
Dulun fa a kewaye yake. Mina digan la qalilan wala kasiran, saboda abin da ya kewaye shi babu wani abu wanda zai haskaka ko kankani ko babba, sai an yi aiki kenan. Wa min wara'iha, a bayanta, buyutun, akwai ɗakuna, madarubatun fauqaha wa haulaha, An kewaye ta da wannan ginin, an sake kewaye ta da wannan ginin, kaga madarubatin kenan. Fauqa hawa hauluha, sama da ƙasansa, gabas da yamma, kudu da arewa kenan. Kanal baitu, ɗakin ya kasance mungaliqatun, a rufe, ma fi min igan, ba ta da wani mafita. Wa mislul buyutul mutaradifati alal baitil ladhi fihi al abdu, misalin ɗakin da yake ake kewaye da shi akan ɗakin da yake zuciya take ciki, an gane, alladhi fihi al-abdu, wanda bawan yake ciki. Abdun fa shine kalbu, domin shine asalu ai. Mi'atu alfi baitan,
Ya sake maimaitawa.
ka gani, ɗaki 100,000 ne. Wa 65,000 baitan, ya lissafa maka. Eh, ka gane, ana kewaye da zuciyarka da hijabi 165,000 ne.
Kullu baitin.
Shine ma'anan baitin. In ka fasa ɗaya, sai ka yi na biyu, ka buɗe na uku, ka buɗe na huɗu, ka buɗe na biyar. Nauyin bala'inka, imtihaninka, auradinka, ijtihadinka, a buɗe maka guda 100. Haka dai.
Wanda ka je ka ce sai yau za ka je ka.
Daga ka zo nan gurin ka ce dama haka gurin yake, dama haka gurin yake. To haka abubuwan suke, wallahu alam. Kullu baitin, kowane ɗaki, lamun fizan fihi ɗau, babu wani haske da yake shigansa, duhu kan duhu kenan. Wal abdu munhasirun fi hadal baiti, ka gani,
Qalbi kenan.
shi bawan munhasirun, an yi masa hasaru, an kewaye shi a wannan ɗakin. Lam yara illa zalaman, ba abin da yake gani sai duhun. Eh, ba abin da yake gani sai duhun. Fa iza hadamatil buyut, idan ɗakin ya rushe, kullaha dif'atan wahida, daf'a wahida, fazalika, wannan misalul fatahi shine ka samu fatahi kenan.
Allah ba mu.
Amin da nabi rahmati. Wal faidul ladhi yuradu alayhi, abin da faidan da yake gangarowa zuwa gare shi, ba'dal fatahi, bayan fatahi, bi manzilati dawi shamsi, kana zuwa rana na haske na shiga gurin, kana zuwa gurin haske na shiga gurin, shine fatahin.
Idan kana
Na ganin karatun abu da yake
Wallahi alhamdulillah.
na
Yau dai an ci gaba kan kwanaki.
ai dama wannan gurin ai guri ne wanda yake da haɗari, za ka gamu da haɗaran, amma za a warware, albarka annabi. Amfani dai Allah ya fahimtar da mutane, ya fahimtar da mu, ya dinga gane me ake nufi.
Na'am. Amin.
To a nan ne mutum zai gane wani aiki Shehu Tijjani ya yi, wani aiki Shehu Tijjani ya yi. Ranar na ga ba kai mai sunan mahaifinmu yana Potiskum ne. To jin karatuttukan nan, ta ce akwai wani abokinsa ɗan izala ne, malami ne, shine limamin ma masallacinsa, amma malami ne, kullum suna turka-turka.
Jami'a.
To sai ce masa yana da Jawahirul Ma'ani.
Shi malam.
Eh, malamin. Sai ya ce eh, ana muku fasaran hargitsi ne. To sai Allah ya kawo wannan karatun.
Allahu akbar.
Sai shi ma Salihu sai ya ce masa to zan baka karatun Jawahirul Ma'ani, ina da shi guda 215 wannan duk suna hannunsa.
Shi ya tanada ma. Karatun da aka yi na hannunsa.
Sai ba shi ya ce kuma ba zan saurare ka ba sai bayan wata 3, sai mu zo mu yi magana za mu eh.
Sauraro.
Ya saurara shi kuma ikon Allah.
Allah ya yarda yana da rabo.
Eh, yana zuwa suka haɗu, sai ya ce dama aikin da Shehu Tijjani ya yi kenan
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
ake wannan maganan. Ya ce to wallahi na bi shi harafan bi harafin, malamin yana karatu. Ya ce wallahi Sai na ga duk abin da ake faɗa, kowane gurin da ya zo in ya tashi ya hallale, sai in gani, sai in gane ashe da ba karatun muke yi ba, wani abu kawai muke daban.
La ilaha illallah.
Sai ya ce to gaskiyar lamari zan je masallaci zan gaya musu na bar Izala.
Allahu akbar.
Saboda haka duk wanda zai bi ni a limanci ya bi ni, wanda ba zai bi ni ba ya fita. Dan masallaci nawa ne.
Allah ka gani ko?
Eh, masallacinsa ne. Yau sati ɗaya kenan da magana. A bai kai sati ba.
Allahu akbar.
Wallahi Allah.
Ai malam, to ka gani.
Ya ce wallahi tallahi dole sai ya zo ya gani a Jos. Ya ce kuma yanzu mutane da yawa ya fito ya gaya musu gaskiya, ya ce ban fahimci karatun ba, duk abin da aka ɗora wa Shehu Tijjani ba haka ba ne, domin na ji.
Allahu akbar. La ilaha.
Ya ce to mutanen da suka bi shi suna da yawa, kuma shi ne adalci.
Shi ne shugaba.
Shi ne adalci.
Eh,
Duk abin da mutum bai sani ba in ya sani ya sallama.
yana da manufa kenan malam, shi yasa ya samu wannan mafita.
Yana da manufa. Akwai da yawa 'yan izala ne wallahi fushi da fushin wani suke,
Wallahi haka yake malam.
wallahi ba su sani ba.
Wannan haka yake wallahi.
Su da gaske suna ƙaunan Annabi Muhammadu da gaske su izala, amma wanda suke 'yan contract, wanda contract ne, to su shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, ba za su fahimta ba.
Annabi ne yasa suka bi shi eh, haka yake. Suna nan kuma a su ne aka rufe zuciya.
Sasarifu an ayatin ladina yatakabbaruna al-arda bighairi haqqin wan yaraw kullu ayatin wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi zalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha gafilun.
La yu'minu biha.
Wallahi haka yake malam.
Da yawa wanda suke yi dan neman kuɗi, kuɗi suke karɓa yi.
Kasuwa.
Da yawa akwai wanda kuma su kuma aka makala musu ciwon haukan, amma akwai wanda kuɗi suke karɓa, ana ba su ne dan isan ma wannan saƙon. To daga nan in mutum ya tafi, to ya tafi kenan, ya tafi kenan.
Haka yake.
Ba sauƙi cikin lamarin. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
To wallahi haka abubuwan da ya faru.
Allahu akbar.
Sunan shi wannan ɗin ma'an Salihu shi ne mai sunan babanmu.
Shi ne limamin kenan.
A'a, shi ɗaya abokinsa shi ne limami mai masallacin ɗan izala ne.
Na'am.
Allah ka taimake mu. To kaga iza hadamat albuyuta, idan kowane ɗaki ya rushe, almadarubatan alai bin nahari, ka gani rana ne zai shigo. Wara ash-shamsu tali'atun sahiyatun, zaka ga haske kawai. To kaga ka keta hijabi kaza kenan, hijabi kaza, hijabi kaza, hijabi kaza. Fala shakka annahu la yabqa ma'ahu shay'un min az-zalami. Ba kwanto annahu la yabqa, inda ya tafi akan ka, la yabqa ma'ahu shay'un min az-zalami, za ga ba wani duhu ai, haske ya shiga.
Kuma an faɗa sai ka gani.
Li ishraqi dawi shamsi alaihi, saboda rana ya shigo ai, tunda ba dama ba window, ba munfizul lil dawi.
Kama.
To an fasa, duk gurin da aka fasa kuwa hasken zai zo. To wannan hasken shine faidul akabari.
Allah ka ba mu, Allah ka ba mu.
Yanzu mutum ya gane aiko? To tayamman bi ma'il gaibi kenan, in kunta za sirrin, shine ma'ana tayamman bi ma'il gaibi in kunta za sirrin. Ka rusa wannan, tunda hijabi 165,000 ne hijabin da yake cikin zuciyar kowane ɗan adam. To tayamman bi ma'il gaibi ka yi amfani da shi in kunta za sirrin. Wa illa in kuma ba za ka iya ba, tayamman bisa ido bisa hari, ka yi taimama, ka yi alolanka da dutse da ƙasa. To me za ka aiwatar? Faƙaddim imaman kunta anta amamahu, ka gabatar da limamin da kai ne limaminsa. Ga ai duk a jikinka ake magana. Sufanci gaba ɗaya ba wai tana neman wani guri ba, a'a, kanka ne, duk akan zuciya ne. Babu wani abin da ya ware ya fita baya, babu shi, babu kowane abu. Shine a nan ne in ka gane za ka gane walaisa alallahi mustankirin an ya jama'a al'alami fil wahidi. Ba abin inkari ba ne Allah ya haɗa halitta kaf a jikin mutum ɗaya. Duk matsayin a jikinka ne kuma kai ne. Allah ya kiyaye, Allah ya taimake mu kuma. Na'am. Falfaidul warid alaihi ba'da al-fatai, To abin da zai zo maka, waridin da zai zo maka bayan ka samu fatahin min hadaratul qudsi, daga hadaran qudsi ne, tsarki dai dinga zuwa maka. Inda dukhuli fi zatil abdi, kaga zatil abdi, bawan abin da zai zo masa min hadaratul qudsi ne, daga hadaratul qudsi ne zai dinga zuwa masa, zai shiga zatil abdi. Ya taɗa har bi sababihi, shikenan sai dinga samun madadi da sababinsa min jami'il akhlaqi. Kaga man takhallaqa bi akhlaqin lahi kenan, duk wanda ya samu ɗabi'a da ɗabi'an Allah, yayi ɗabi'a irin na Allah. Kaga ai ɗabi'a 360, man takhallaqa bi akhlaqin, wanda a cikin inna lillahi salasmi'ati khulqun wa man takhallaqa bi wahidin naja. Allah yana da ɗabi'a guda 300, wanda ya yi ta'alluki da ɗaya ya tsira. To ya kai da biyu, ya uku, ya huɗu, ya biyar, ya shida, ya 100, dukkansu ɗabi'a ce daga jikin sayyidina Rasulullahi ne. Kaga faidul akbar kenan.
Mm. Haka ne.
Dukkan manzo Allah ya ɗauki wannan ɗabi'a, tunda shi yasa Allah ya ce masa nun wal qalami wa ma yastirun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa innaka la ala khuluqin azimin. Khuluqin azimin. Saboda haka manzo Allah ya ɗauki hulqul lahi. Saboda haka hadaratul qudsi ta yi fa'idu, ta kwaranyo min hadaratul qudsi ila fadarat faidul akbari. Wa faidul akbari huwa lahutu, shine lahutu. Lahutu shine kinaya ne an hadaratu sayyidina Rasulullahi, shine kinaya.
Mun gode. Na ƙara lafiya. Allah.
Aiki sai da ruwa ko? To, wal awsafu da siffofi, wa na'utul bahiyya bahimiyya wa tabi'iyyati wa shaytaniyya. Siffa da alamomi na dabbobi da na ɗabi'a da na shaiɗan, duk wa'innan ai yana tare. Misal kibr, girman kai, ujubu, jiji da kai, riya'u, tasni'un, mailun li ghairillahi, karkata ga wani Allah, hubbu duniya, nisyanul akhirati, kazibu, buhutanu, khada'un, makarun, hubbul mahmadata wa bugudul mazmumati ila ghairi dhalika min awsafin, yana daga cikin ausafin.
Ga su nan.
Wa alaqil mazmuma yana daga cikin na'utuhu. Akhlaqil mazmuma almazkura, wannan ɗabi'a wanda ake zargi wanda aka ambata fi kutubi al shara'i zahirati, yana cikin littattafan malaman zahirai. Fa inda wurudi zalika alfaidi alal abdi, idan ka kada wannan kogin duka tarkata wayannan, shine ake cewa walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusahum
أو أخرجوا.
aw khruju min diyarihim ma fa'aluhu illa qalilan. To abin da ake nufi qatalun nafsu, an-nafsul ammarata bisu, wannan mazmumatu shar'i ne. Abin da shari'a ta kora shine ɗabi'a da buhutanu da nisyanul akhirati, hubbud duniya, kada'un, makarun, son ayabe ka, ɗabi'atul bakhima ne, dabbobi ne da ɗabi'a na shaitani, da wannan duk su ne suke taruwa a jikin mutum. To idan kai musu bugu ɗaya shine ka kashe kan,
Wato ba wai yaƙi ne.
ba kashe kai na yaƙi ba.
Na'am.
To wannan shine sufaye suke nufi. Eh, walau na
كتبنا عليهم لو أنا كتبنا عليهم.
an iqtulu anfusakum aw khuruju min diyarihim ma fa'aluhu illa qalilan. Kaga kaɗan ne ko daga cikin bayan Allah suke aikata haka. Su shine sai na Umar yake cewa Allahumma ja'alni min al-qalili, Allah ka sanya mu daga cikin kankani. Kanu qalilan, kanu ma yaj'una bil asarihim yastaghfiruna.
قليلا من الليل.
Qalilan qalilan da kaga Allah yana cewa qalilan qalilan qalilan. To duk wanda aka ce qalilan, to ka shiga cikin zubin su, domin ba su da yawa a cikin duniya.
An gane? Ya tadaharu min jami'in fa inda wurudi zalika al-faid al-abd, haka ne?
Alal abdi.
Fa inda wurudi zalika al-faidi, daga wannan kwaranyin ya zo alal abdi wa bawa, ya tadahharu min jami'il awsafil mazkurati. Ka gani ko?
Na ban da.
Ya tsarkaka, ba zai yi ƙarya ba, ba zai yi ha'inci ba, ba zai yi kaza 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 ba. Ai kaga dukkan su baitu zulmatin, gida ne na duhu. To duk gabaki ɗaya za a ture kowanne an kauce. Allah ka taimake mu, Allah ka taya mu, ka iya mana.
Amin.
La yabqa fihi min al awsafi, babu abin da ya saura daga cikin siffa, la qalilun wala kasirun, babu mai yawa, babu kankani, babu mai yawa. Ya haddimuha ainan wa asaran, zai rusa su gabaki ɗaya wanda yake gani da gurbi. Wa bi sababi zalika al, to wannan kwaranyon yattasifu bi abadadi sifatil mahmudati, shine zai siffantu kaga bi akhlaqil mahmudati, da ɗabi'a wanda aka yaba, al mahmuda min sifatil mala'ikati. Kaga ne zai samu sifa irin na ya koma daidai kenan. War rauhaniyun wan nabiyyin, ka gani ya zama siffan rauhani, ya zama siffan annabawa. Wa yasir bi sababi zalika, dalilin wannan zai zamo ka annahu min jinsil mala'ikati, zai zamo kaman jinsi ne na mala'ika saboda tsarkakansa ga wa'incan ɗabi'un. Dama me yasa mala'ika ya zamo tsarkakakke? La ya suna la ma amarahu wa yaf'aluna ma yumaruna.
To shi kenan.
Shikenan, idan kai kuma ka zamo jinsin mala'ika, to me kai ma kaga ka rusa wa'incan ɗabi'un ba sa nan. To wa'incan kuma ɗabi'un ai ɗabi'a ne guda nawa? Ɗabi'a ne na dabbobi, ɗabi'a ne na shaiɗani.
Haka yake.
Wannan su ne mazmumai. Amma ɗabi'a mala'iku ai abu ne wanda yake haɗe. Saboda haka kalban wa ƙaliban abin da ake son mutum ya gane ɗabi'a ne guda biyu, ko ka ɗauki mahmudi ko ka ɗauki mazmumi.
Haka yake.
Shi shaiɗan an turo shi ne don ɓatarwa, mazmumi ne. Shi kuma annabawa an turo su ne don shirarwa, mahmudi ne.
Haka yake.
Saboda haka fa man sha'a wa man sha'a, kaga kufuru imanu.
Imani. Mun gode.
To haka karatun yake tafiya. To duk abin da ake yi a ɓangaren ɗariƙa, wannan shine abin da ake son a jona mutane a kai kenan. To amma sai ga masu haushi suna ta haushi, sai dai ranar ta ƙi komawa.
Mm.
Eh, ta ƙi komawa. Suna ta tallan a yaƙi Annabi Muhammadu. Aballahu, Allah ba zai yi ba, ba zai yi ba. Allah ba alƙawarinsa ba ne, ba a taɓa annabi a kai. Zalika bi annahu min jinsil mala'ikati bima fi min hubbillahi, ka gani ko? Yana son Allah, wa hubbi rasulihi, yana son manzansa, li zatihi, shi kansa, wal qiyam bil adabi, kuma zai tsaya da adabi ma Allah, tare da Allah, wa mahawi ta'alluqi bi ghairillahi, zai shafi duk wani abin da ba Allah ba. Ka gani? Allahu qul wa zarul wujuda wa ma hawa in kunta murtadan bulugu kamali, idan kana son ka isa gurin da zaka kai. Wal gairu, duk wani abu dunallahi, in ba Allah ba, in haƙaƙtahu, idan ka lura da shi, adamu da ka ga bayana rasashe ne. Duk ran da ka bashi shekaru 1000, shekara 700, 200, shekara kaza, za ka ga adamu. Ala tafsili wal ijmali, ko dunkulalle ko ɗaiɗaiku. To wannan shine kaga almahu ta'alluqu bi ghairillahi, ka shafe ta'alluqi bi ghairillahi, wa zuhudu fi kulli ma siwallahi, da kai kuma zuhudu cikin dukkan abin da ba Allah ba, wa nisyanu duniya, da mancewa da duniya, wa ahwaliha, da halayenta, wa nisyanul akhirati, da mancewa da lahira, wa na'imiha, da ni'imarta. Kaga wa zuhudu fi kulli ma siwallahi, duk wani abin da ba Allah ba, kaman ce da duniya wa ahwaliha, kaman ce da lahira din ma, wa na'imiha, kawai Allah shine abin nema.
Alhubbu fillah.
Eh, wal hubbu fillahi, kai soyayya dan Allah, wal hubbu fillahi, kai kiyayya dan Allah, ila gairi zalika, zuwa wani wannan, wayya kasiratun, suna da yawa. Wala ma kana hadha faidun, lokacin da wannan ya zamo faida ne, mata warada alal abdi, Duk lokacin da ya zo wa bawa, la yabqa min awsafi almazmuma, babu abin da ya saura a cikin siffarsa wanda aka zarga, la ainan wala asaran, babu a ido babu a gurbi, wala ya ta'atta, babu abin da zai zo an yi raddu alal abdi, ya zo wa bawa, wata fihi baqiyatu min tilka baqaya, a ce an samu wani saura ana. Falizalika, to daga nan ne hallar ɗalibu ake kwaɗayantar da mai neman ilimi ala tadahir bi ma'il gaibi, ka yi ƙoƙari ka nemi ruwan gaiba ka yi tsarki da shi, alladhi huwa faidul aqdasi, shine tsarkin nan faidul aqdasi, shine kwaranyi mai tsarki, li'annahu, domin shi la yabqa min al mazmumati, babu wani abin da zai zamo na zargi, la qalilun wala kathir, ba mai yawa ba kankani. Fa haza, wannan shine ma'ul gaibi, shine ruwan gaibin da ake ma magana, alladhi hassa talibu alai, wanda aka kwadayantar da ɗalibi ya nema. Wa amara bi tadhiri, aka hore shi da tsarki alladhi bihi, yayi tsarkin da shi, lianna zalika tadhir, domin wannan tsarkin la yumasilu tadhir, baya kama da irin tsarki alladhi yakunu bi ta'ammulil abdi, irin na aikin bawa. Fa inna tadhir, shi wannan tsarkin alladhi yakunu, yana kasancewa ne bi ta'ammulil abdi, ko yudakhilahu al-khalal wan naqasu, wanda bawa yake shigansa da tsakani da kuma nukusani, min haisu mulahazat al-abdi li ainihi, ta gurin da bawa yake kallon kansa, wa ruwayatu li amalihi, yana kallon yayi aiki, wa li ajali haza, saboda wannan la yakunu zalika tadhiri mufiyan, ba a ce wannan tsarki ya cika bil maqsudi, da abin da ake nema. Duk wani abu, Allahu qul wa zaral wujud wa ma hawani in kunta murtada bulugu kamali. Ka kalli abin da duk za a yi kawai Allah da kake neman gani, Allah kake so, babu wani abin da ake nema, ba duniya ba, ba lahira ba. Shine sai da Rabi'atul Adawiya take wannan magana, take cewa kulluhum ya'budunaka hawfa narin, yawancin bayi suna bauta maka ne saboda tsoron wuta, wasu kuma suna bauta maka ne, munafikanka ne ya rabbi, ba dan wani abu suke bauta maka ba, saboda suna bauta maka ne saboda kana da aljanna. Ba dan kana da aljanna ba, munafikai ne ba su bauta maka ba. Sai kaman an tambaya, to yaya haka kika faɗi haka? Ta ce da yawa wasu suna bauta maka ne saboda in ba ka da wuta wallahi ba su bi ba, ba za su bi ka dan kai ba.
To saboda ta san Allah ne.
Ta sai ai shine, ai wannan shine magana, shine maganan ma'ul gaibi da tayamman bisa ido bil sahari. Eh, shine ma'anan ai. Eh, ce da ba dan ni ana, ta ce ni la abtagi bi hubbi badila uhibbuka hubbaini hubbul hawa wa hubbul li'annaka ahlul lizaka. Ina son ka ne son so, ka cancanta in so ka, saboda haka ka sa ni a wuta ko ka sa ni a aljanna, wannan ba shine damuwata ba. In ka sa ni a wuta kai dai nake so, in aljanna ka sa ni kai dai nake so. Saboda haka matse kai ka dawo, wannan shine tashin hankali. To shi kuma malamin zahiri sai ce maka a ya mutum annabi ma ya ce ka roƙi aljanna, ba wanda yake ma musu, amma ba ka yi aiki dan aljanna ba. Su fa su abin da suke kaucewa kenan. Ka yi aiki dan ubangijin da ya yi ka ya cancanta ya sa ka yi ka yi.
Shi ne ka zama cikakken
Ka zamo bawa, ka zamo abdu kenan. Domin bawa ba a sa shi yankan ciyawa ya zo ya ce a bashi kuɗinsa. Yana yi ne don cikan abidu. Shi bawa ne, godiya ma yake an sa shi a cikin zurin mutanen kirki a cikin bayi, ya har an sa shi aiki.
Abdullahi.
Wani ba a lura da shi, ba a waiwayansa. Akwai wanda in aka kira shi a masarautar Kano, aka a matsayin bawa, aka ce masa mai martaba na kiranka, zai iya haɗe rai ya mutu. Kamar mulkin Ado Bayero, ban san na baya ko haka ba ne. Kamar mulkin Halifa Sunusi, wanda idan ba bawa ba ma, hurri ɗa ba bawa ba, idan Halifa Sunusi yana tafiya a kan hanya, in mutum yana cikin gida baya iya magana.
La ilaha illallah.
In wucewansa kawai akan hanya ba zai ɗaga murya tsakaninsa da iyalinsa ba, shiru zai yi ko ya tsaya a gurin da yake sai mai martaba ya wuce.
Haka ma. Malam, ga namu nan ma na wasa ka manta.
To duk irin wayannan kaiwa isa matuƙa ne akan wannan na alaman haiba na Ubangiji.
Muna yara. Ai ƙarfin Abdullahi.
Ai irin wayannan suna nan da yawa. Misal, Allah ka yi mana, Allah ka taimake mu. Saboda haka mutum ya bi Allah yadda ya cancanta. Ba za mu iya ba, Ubangiji ka yi mana. Ka yi mana sairuriya kawai mu tsinci kanmu kamar kar a mana bincike. Albarkar sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal Hatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari wa miqdarihi al-azim. Salatan tabtawlana bi abr dawi taysir an gilaqin wa takun lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahi wa fawda amri illa Allah inna Allah basirun bil ibad. Alhamdulillah. Fatih. Ya rasul.